بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى الحق الهادي إلى طريق المستقيم. وبعد، ‘yan uwa, muna muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da mika godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine mai kowa mai komai, da ya ba mu dama a daidai wannan lokaci mai tarin albarka domin zuwa wannan unguwa ta Bacirawa a babban masallacinmu na Alkur'ani mai girma domin gabatar da muhabara, wato ta karatun Alkur'ani, kamar yadda muka saba a bayan kowane sati biyu, inda satin da ya gabata mun yi ne a unguwar Rijiyar Zaki, gidan babban malaminmu a Sheikh Malam Idris Rijiyar Zaki, shugaban mabiya Alkur'ani na wannan jiha baki ɗaya, Allah ya kara mai lafiya. Inda yau muna wannan unguwa ta Bacirawa, wanda yake ranar Alhamis, 7 ga watan 8, shekara ta 2025 miladiya. Inda dalilin yin wannan muhabara ko farar da wannan karatu shine bisa ga ta'addi ko ƙalubale da muke samu daga wato wasu bangarori, musamman ɓangaren mabiya a hadisai, wanda suke tambayoyi a Alkur'ani, sai su ce, tunda kun ce Alkur'ani kuke bi, to ya aka yi kuka samu kaza? Ko su ce babu kaza cikin Alkur'ani, wanda al'amura masu yawa sun gabata. A satin da ya gabata ko sati biyu da ya wuce, mun yi karatu akan kira'o'in Alkur'ani da suka daɗe suna tambayan mu. Sai su ce, tunda kun ce Alkur'ani zalla, a ina kuka samu kira'o'in Alkur'ani? Muka zo muka zauna muka baje yadda malamansu suka dinga saɓani har maganganu 40 ba su samu daidaito ba. Duk wanda ka ɗauka ka zubar da guda 39. Muka kawo a cikin littattafansu, kuma muka kawo su yadda abin ya tabbata Alkur'ani, amma har yanzu ba mu ji wanda ya tari ya ce ba haka ba ne ba. To saboda haka dama mun gaya muku, wallahi duk tambayar da ka ga ba mu amsa ba, to ina ganin aka yi wa Ibnu Taymiyya sai zuciyarsa ta buga, saboda sai dai in babu amsa ta a musulunci. Amma in dai tambaya ce kake nema Alkur'ani, in baka gani baka tambayi wanda suka ce sun yarda da Alkur'ani. Yau kuma abin da za mu karkata a kai shine tattara Alkur'ani. Ya aka yi aka tattara Alkur'ani mai girma? Ka san yadda suke kawo shi a hadisai, wato malaman hadisai su Bukhari da Muslim, su wato Ibnu Abi Dawuda, su Qatta'ul Mannan, su Zarkashi, sun haɗu sun zuba ƙarerai masu tarin yawa. Shi yasa sai ake nuna mabiya Qur'ani yatsa, sai a ce to tunda kun ce Qur'ani, ai kun ki yarda da hadisai, wanda suka tattara hadisai su ne suka tattara Alqur'anin, saboda haka dole ku karɓa. Muka ce ƙarya kuke yi. Yau ne za ku ji bayani yadda al'amarin yake a cikin littattafanku, kuma ku ji yadda abin yake a cikin Alqur'ani mai girma. Da farko za mu tafi cikin wato karatun kai tsaye, inda a littattafansu akwai hadisi da ya zo a cikin Bukhari, wanda mun karanta shi a karatunmu da muka gudanar na ƙaramar sallah. Ya zo a cikin Kitabu Fada'ilil Qur'ani, wato hadisi na 4986. Ga Sahihul Bukhari nan, al-mujalladu, wato al-mujalladu thalith, mujalladi na uku, ga hadisin nan wanda ya zo yi magana akan me? Yayi magana akan tattara Alqur'ani, inda ya sa mai babu jam'il Qur'ani, babi da yake bayani akan tattara Alqur'ani. Na farko kenan, ba iya nan hadisin ya zo ba, ya zo a cikin ainihin Sunan Tirmidhi, hadisi na 3103. Gashi nan a cikin al-mujalladu thalith, mujalladi na uku, ga hadisin nan inda ya kawo shi kuma a ainihin wato wannan guri, ga hadisin nan. Sannan ba a iya nan hadisin ya zo ba, ya zo a cikin Mustadrak na Hakim, al-Mustadrak ala Sahihaini, ya kawo shi a kitabun tafsir shi ma, wato inda ya kawo ce jam'ul Qur'ani lam yakun marratan wahida, ya ce tattara Alqur'anin ma ba sau ɗaya akai ba. Sun ce an tattara Qur'ani ne sau uku. Akwai lokacin da suka kawo suka ce Ali bin Abi Talib ne tattara Qur'ani, da Annabi ya mutu da ya shiga ɗaki bai fito ba sai da ya kwanaki.
Har Abubakar ya aika mai ya ce, baka yarda da kalifanci na ba ne? Ya ce a'a. Yayi alkawari ne ko rigarsa ba zai sa ba in annabi ya mutu sai ya tattara Qur'ani. Sai da ya kwana 3 a ɗaki. Sun kawo tattara Alqur'ani da aka yi a zamanin Abubakar, wanda shine suke bayani a waɗannan littattafan. Sun kawo shi yadda suka tattara. Sannan bayan haka akwai tattara Alqur'ani da suka kawo su aljam'u thalith na zamanin Usman bin Affan, wanda aka ce a wannan zamanin aka dinga ƙona Qur'anai. Za ku ji yadda suka faɗi masahafi nawa aka yi. Na farko shi bayanin da Hakim yake yi, kafin mu wuce bari mu karanto shi hadisin da yake cikin ainihin Sahihul Bukhari kafin mu tafi kan bayanin Hakim, a ji shi mai ya faɗa a cikin Mustadrak nashi, al-Mustadraku ala Sahihaini. Na'am, ya ce haddathana Musa ibn Isma'ila an Ibrahim ibn Sa'd haddathana ibn Shihab an Ubayd ibn Sabbaq, ya ce anna Zaid ibn Thabit qala arsala ilayya Abu Bakr maqtal ahli al-Yamama. Yace wai Abubakar ya aiko a kira shi a lokacin da aka yi yaƙin ahli al-Yamama. Wani yaki ne da suka ce an yi shi, wai wani sahabi ne ana ce mai Musailamatul Kazzab. Bayan annabi ya mutu sai ya ce shi ma annabi ne, yayi da awar annabta. Da Abubakar ya tura a yaƙe shi sai da aka kashe wajen mahaddata Qur'ani mutum 700. Kai ka ji ƙarya. To Musailamatul Kazzab ko Bukhari al-Kazzabu? A ai sai dai Bukhari ne shi zai zama al-Kazzabu. Aka kashe kusan mutum 700. To wai daga nan ne sai Abubakar ya tura ya ce a je a kira Zaid bin Sabit. Ya ce fa'iza Umar Ibn al-Khattab indahu, da ya je sai ya samu Umar Ibn al-Khattab a wajensa. Qala Abubakar, sai Abubakar radiyallahu anhu ya ce inna Umara atani fa qala inna al-qatl qad istaharra yawm al-yamamati bi qurra'i al-Qur'ani. Umar ya zai samu Abubakar ya ce hakika kisa yayi tsanani a ranar wannan ahlul yamama da aka yi gama da ta al-Qur'ani. Saboda haka sai yake ce mai wa inni akhsha an yastahirra al-qatlu bil qurra'i bil mawatini fa yadhhabu kathirun min al-Qur'ani. Ina jin tsoron a je gurare da yawa kisan makaranta Qur'ani yayi yawa, sai a wayi gari wani ɓangare na Qur'ani ya tafi a neme shi a rasa. To sai ya ce wa inni ara an ta'mura bi jam'il Qur'ani, ina ganin kai umarni a tattara Qur'ani. Qultu li Umar, sai ya ce sai na ce wa Umar kaifa tafa'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta yaya zaka aikata abin da annabi bai aikata ba? Kaga idan an yi la'akari da abin da mutanen da suka ce sun yi, suna so su ce tattara Qur'anin ma fa bid'a ne, tunda su abin da annabi bai ba ne ba. An gane abin da annabi bai ba ne suka zo suke magana akai. Yadda zaka gane ƙarya ce, kafin mu zo Qur'ani ya sa gireda ya ruguje wannan maganganun gaba ɗayan su. To da ya zo ya same shi yake mai wannan, kana Umar, sai Umar ya ce hada wallahi khairu, ya ce ai wannan wallahi abin alkhairi ne. Kaga bai ce annabi yayi ba, sai ya ce wai ai abin alkhairi ne. To bayan yayi wannan magana, falam yazal Umara yuraji'uni, Umar bai kasance ba yana zuwa yana wannan yana bin maganar yana maimaita min hatta shara Allahu sadari lidhalika, har sai da Allah ya yi kirjina akan haka. Yace wa ra'aytu fi dhalika alladhi ra'a Umar, annaka abin da Umar ya gani na wannan tsoro da Umar ya ce yana yi. Qala Zaidu, sai Zaidu ya ce qala Abubakar, sai Abubakar ya ce innaka rajulun shabun aqilun, kai mutum ne wanda yake jajirtacce kuma mai hankali, la nattahimuka, ba ma tuhumarka. Wa qad kunta taktubul wahya li rasulillahi, ka kasance kana rubuta wa annabi wahayi sallallahu alaihi wasallam, fa tattabi'il qur'ana fajma'ahu, ka ba alqur'ani duk inda yake ka tattaro shi. Wai a lokacin suka ce babu alqur'ani. Fa wallahi, ya ce wallahi na rantse da Allah, law kallafuni naqala jabalin min aljibali, inda za ku dora mun ciro wani katon dutse daga cikin duwatsu, ma kana aqala alayya mimma amarani min jam'il qur'ani, da ya fi mun sauƙi fiye da abin da kuka umarce ni da shi na tattara alqur'ani. Qultu, ni ma sai na ce kaifa tafa'aluna shay'an lam yaf'alu rasulullahi, ta yaya za ku aikata abin da annabi bai aikata ba? In ji Zaid bin Sabit kenan yake gaya wa Abubakar da Umar. Qala, sai ya ce huwa wallahu khairun, sai ya ce wallahi abun alkhairi ne. Falam yazal Abubakar yuraji'uni hatta shara Allahu sadri lilladhi shara Allahu sadra Abi Bakar. Wato Sai yana ta maimaita min Allah ya yaye kirjina kamar yadda wato ya yaye ƙirjin Abubakar wa Umar. Sai ya ce fatattaba'atul qur'ana ajma'uhu min al-usubi wal likhafi wa sudurir rijali. Sai na bi alqur'ani na tattaro shi daga jikin tamkar dabino da irin duwatsu da aka yi rubutu akai, wa sudurir rijali, da ƙirjin mazaje waɗanda suka haddace, hatta wajadtu akhir suratu taubati, har na samu ƙarshen suratu tauba ma'a Khuzaima, tare da Khuzaima al-Ansari, lam ajidha ma'a ahadin, na'am, lam ajidha ma ahadin ghayrahu, ban same ta a gurin kowa ba sai shi kadai. Ita ce ayar laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Yadda za ka gane mutanen nan makaryata ne, idan muka tafi cikin mabahithul Qur'an, mabahithun fi ulumil Qur'an na Manna'ul Qattan, sun ce mutane ne suka taru suka sa wa surorin Qur'ani suna. Qur'ani bai zo da wannan surorin ba. To ga tun zamanin Abubakar an kawo hadisin yana cewa ya samu ƙarshen suratul Tauba. A ina aka san sunan da suratul Tauba? Tunda dai a lokacin ba ta da suna, sai daga baya ne mutane suka zo suka sa mata suna a karni na uku, bayan shekara kusan 300. Ba kun kawo babi na falalar suratul Fatiha ba? A cikin shi ma duk za mu zo za ku ji inda suka riƙa kama sunonin surorin, wato sunayen surorin Qur'anin a cikin hadisai, kuma da suna cewa sunayen, wato surorin ba su da sunaye. Wato ka san idan basira ta bace wa kare, ka san wallahi wani lokacin sai ka zo kana ta zuba ƙarya kawai, sai ka koma a cikin ƙarya kuma kana ƙarya ta kanka baka sani ba. To shine abin da su Bukhari da Muslim suka yi. Suna cikin ƙarya kawai sai suka koma ƙarya ta kansu da ƙarya kuma ba su gane ba, Allah ya kama su. To shi kuma kamar yadda muka kawo abin da Hakim ya faɗa a cikin Mustadrak, sai ya faɗa ya ce lam yakun, wato jam'ul Qur'ani lam yakun maratan wahida, tattara Qur'ani fa ba sau ɗaya aka yi ba. Sai ya ce hadha hadisun sahihun ala sharɗi shaykhaini, wannan hadisin wani hadisi ne wanda yake sahihi akan sharadin Bukhari da Muslim, wa lam yukhrijahu, amma ba su fitar da shi ba. Ka san a ka'idar inganta hadisi guda bakwai, dama akwai wanda aka ce ma kana ala sharɗihi ma wa lam yukhrijahu. To inda yana kan sharadin Bukhari da Muslim, hadisi ya inganta ko ba su kawo shi ba. Kai ka ji, wato sun zama masumai kenan. To kaga ba fa su kawo ba, amma tunda yana kan sharadin su to ya inganta. Ala sharti shekaini wa lam yukhrijahu wa fihi al-bayan al-wadih, ya ce a cikin sa akwai bayani wanda yake a warware, anna jam'al qur'ani, cewa tattar alqur'ani lam yakun maratan wahida, ba lokaci ɗaya ba sau ɗaya aka tattara qur'ani ba. Faqad jumi'a ba'dahu bi hadrati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce kai akwai wani sashin qur'ani ba da aka tattara tun annabi na raye. Dan akwai lokacin da annabi ya aika yake cewa a kira mai wani ya zo da tawada da me zai mai rubutu. Kuma akwai ayi hadisin da suka kawo suke cewa annabi ya ce wato la taktubu anni ko shay'an wa man kataba anni ghayra alqur'ani faryamu. To kaga ashe a lokacin ghayra alqur'ani, ashe a hadisan nasu ma ana rubuta me? Ana rubuta qur'ani, ghayra alqur'ani ne aka hana rubutawa. Amma in dai ba ghayra alqur'ani ba ne, qur'ani ba ana rubutawa kenan. Tunda dama abin da ya jefa su a wannan hatsarin, sun ce annabi bai iya rubutu ba. Mun kawo inda har suka ce ma akwai arnan ma da shi yake wa annabi rubutu ko? Mun yi wannan bayanin a baya. To sai ya ce thumma jumi'a ba'dahu, sai aka tattara sashin sa bi hadrati Abi Bakar as-Siddiq, a lokacin Abubakar as-Siddiq. Wal jam'u thalith, tattara alqur'ani karo na uku, huwa fi tartibi surati, shine wato lokacin da aka jera surori aka gane wannan sura tana bin wannan, wannan sura tana bin wannan. Yace kana fi khilafati amiril mu'minina, an yi shi ne a zamanin khalifancin amirul mu'minina Uthman bin Affan radiyallahu anhum ajma'ina. A zamanin Uthman bin Affan, Allah ya kara yadda da su baki ɗaya. Wannan hadisi wanda muka karanta ɗazu, bayan ya zo a cikin Tirmizi na tattara Alqur'ani, ya zo a cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 4506. Sannan bayanin da ya zo kuma ya zo a cikin Al-Masahif na Ibn Abi Dauda, shafi na 17 zuwa 18, 19, 20 har zuwa gaba. Sannan ya zo a cikin Al-Masahif din na Ibn Abi Dauda a shafi na 238, inda suke cewa da fana Uthmanul masahifa bainal qabri wal minbar, wai Usman ya binne alqur'anai. Kai ka ji fa, sai na Usman wanda kalifan annabi ne, wai ya tattara alqur'anai ya binne su tsakanin kabarin annabi da minbari, ya binne qur'anan. Ba iya nan suka faɗa ba, akwai inda suka ce ya dinga turawa garuruwa ma a kona qur'anan.
Wayannan mutanen wallahi ma da so suke su baje addini, ruguje addini ne a gaban su kawai. Waɗannan munkiran wato sun zo sun kawo fitintunu, sun addaba al'ummar musulmi, so suke su ƙwace ma annabta daga hannun annabi su dan kawo malaman su. To sannan bayan haka ya ƙara zuwa a cikin Almasahif na Ibnu Abi Dawuda, shafi na 169 zuwa shafi na 170, ya ce jama'a Aliyu radiyallahu anhu alqur'ana, ya ce Aliyu ya tattara alqur'ani. Kaga an ce Abubakar ya tattara a can ko? An yi bayanin Usman bin Affan ya tattara, nan kuma an ce Aliyu ne ya tattara Qur'ani. An gane? Fil mashafi, a cikin mashafi, an Ibn Sirina, an karɓo daga Ibn Sirina, qala, ya ce lamma tuwfiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, a qasama Aliyun, sai Aliyu ya rantse, ya ce Allah yartadi bi rida'in illa li jum'atin, ya ce ko irin alkyabban na rigarsa ba zai sa ba sai dan zuwa sallar juma'a, hatta ya jama'a alqur'ana fi mushafin, har sai ya tattara alqur'ani a cikin mushafi. An gane jama'a? Fa fa'ala zalika, sai ya aikata hakan. Da annabin ya mutu, ya ga mutane sun shagaltu da magana mutuwar annabi, sai ya ki fitowa, ya shiga daki ya riƙa tattara alqur'ani. Shine fa fa'ala zalika, fa arsala ilayhi Abubakar, sai Abubakar ya mai aike. Bayan ayyamin, bayan kwanaki masu yawa, ya ce a karihita imarati ya Abul Hasan? Yace wai shin kana kin shugabanci na ne ya kai Abul Hasan? Ba ka san shugabancin da nake yi ne? Aliyu ya kala, ya ce la wallahi, ya ce wallahi ba haka ba ne ba, inni aqsamtu, ni din na rantse ne, Allah artadi bi rida'in, ba zan sa wata riga ba, illa bi juma'atin, sai dai in ranar juma'a zan je masallacin juma'a. Fa baya ahu, sai ya mai mubaya, thumma raja'a, sai ya koma ya ci gaba da wannan aiki. To kun ji nan an ce Aliyu ne tattara Qur'ani ko? Amma saboda tsabar munafurci irin na Ibn Taymiyyah, sai ya ce wai ana nufin ya tattara a kirjinsa, wai hadda cewa yake yi. Ga nan ya ce fil masahib, a cikin takaddu ba. Malaka sai Ibn Taymiyyah ya kware a munafurci. Ina ga ko Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wallahi albarka maradu alal nifaqi ne Ibn Taymiyyah. In banda haka gashi kun kawo a littafin, kun ce a cikin masahif ne, a musafi ne, amma ka ce wani wai hadda ce yake magana zai. Shi ma ya kawo hadisin shi Ibnu Taymiyyah din a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 13, shafi na 395, ya kawo magana. Sannan bayan haka a cikin wato al-musahif din, al-musahif na Ibnu Abi Dawud din, shafi na 154, ya ce an Abdi Khairin, an karbo daga Abdi Khairin, qala, ya ce samitu Aliyan, na ji Ali yaqulu, yana cewa a azamun nasi ajran fil masahib Abubakar rahmatullahi alaihi. Sai ya ce wai rahmatullahi ala Abi Bakar. Sai ya ce wai kai, wato mafi girman samun lada a cikin lamarin tattara Qur'ani, wai Aliyun ya faɗa da bakinsa, ya ce shine Abubakar. Saboda haka rahmar Allah ta tabbata akan Abubakar, saboda huwa awwalu man jama'a bainal lawhaini, shine wanda ya tattara tsakanin alluna guda biyu. Wato kaga ne suna so su nuna maka cewar Aliyun da bakinsa ya ce Abubakar ne farkon tattarawa. Kaga suna so su karyata waccan maganar na cewa Aliyun ya shiga ɗaki bai fito ba bayan annabi, saboda su yaƙi mazhabin Shi'a, dan su yaƙi 'yan Shi'a da suke cewa Ali ne ya tattara Qur'ani. Shi ne dalilin kawo wannan magana. Munafurci ne, ba kawai ba ne, ba wani ɓoye ɓoye, zallan munafurci ne irin na 'yan sunna kawai. Dan a ƙaryata Ali ne aka kawo wannan magana. Bayan haka ya zo a cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an na Suyuti, shi kuma ya ce qala Ibn Hajar, ya ce Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa, ya ce hadha al-asr, wannan asarin, labarin da ake faɗa na cewa Ali ya shiga ɗaki yayi kwana nawa, ya ce da'ifun, da'ifi ne, ba sahihi ba ne ba, linqita'ihi, domin yanke wasa, an samu inqita'i a cikin isnadin. Ka san su masu bautar isnadi ne, inda isnadi ya inganta, ko ta aka iyayen annabi na wuta, duk kazantar da aka faɗa, inda isnadi ya inganta kawai shikenan sun karɓa. To sai ya ce wa bi taqdiri sihhatihi, kai ya ce a kaddara ma, bisa ga kaddarawa ma na ingancin hadisin, a kaddara ma ya inganta, ba da'ifi ba ne ba. Sai ya ce fa muraduhu, Abin da yake nufi bi jam'ihi, wato da ma'anar tattara shi, hifzuhu fi sadrihi, ai haddace shi a cikin kirjinsa. Wa ma taqaddama bi riwayati Abdul Karim, abin da ya gabata na daga riwayar wato Abdul Karim akai akansa asakku, ya fi inganci, fa huwa al-mu'tamid, saboda haka shine abin dogaro. To kaji an kawo waɗannan maganganu, bari mu gangara kan kuma maganar Usmanu da suka faɗa. Usman ya yi umarni da ƙona ƙur'anai. Abinda suka faɗa kenan a cikin, yana nan a cikin Bukari. A cikin Bukari Usman ya yi umarni a ƙona ƙur'anai a cikin Bukari. Na san gurin, an gane jama'a? Saboda haka a menene dalili? Sai suka kawo, wato suka ce saboda saɓani da aka riƙa samu tsakanin mushafi ƙur'anai na sahabbai da tabi'ai, sai a samu aya guda ɗaya, wannan ya rubuta ta daban, wannan ya rubuta ta daban. To wai wannan ne dalilin da yasa shi sai Usman yasa aka karɓo ƙur'anin Hafsa, wanda Abubakar ya tattara ya bar wa Umar, da Umar ya mutu ya koma hannun Hafsa, yar gidan Umar, matar Annabi, a yadda suka kawo. Da sai ya tura aka karɓo, sai aka kwafa. Akwai inda suka ce kwafin guda biyar akai, wani gurin suka ce guda bakwai, wani gurin suka ce, kasan ba sa magana ɗaya, suka ce guda huɗu. Saboda tsabar ƙarya ce, ba sa magana ɗaya, dama zato ne. An gane jama'a? To ya zo a cikin almasahib ɗin a na a wato na Ibnu Abi Dauda, almasahib fi ulumil Qur'an na Ibnu Abi Dauda, shafi na 283, sai suka kawo suka ce wato babu ikhtilafi masahifin sahabati, babin da yake bayani akan saɓani akan ƙur'anan sahabbai. Mun fara da bayanansu ne kafin mu zo mu sa ƙur'ani ya bi ta kan waɗannan bayanan gaba ɗaya ya ƙaryata, ku gane cewa kawai bayanan dujal ne. Wai sahabbai ne ba suke rubuta ƙur'ani, amma kowa kalan nashi daban. Bari ku ji sabanin da aka riƙa samu, yana nan a cikin masahib din na Ibn Abi Dawuda. Sai suka ce a musafin Umar bin Al-Khattabi shi yana rubuta gairil magadubi alaihim, mu ya muke karantawa wala dalin, wai shi wa gairi dalin yake ya rubuta. Kai ka ji ƙarya. Wai Umar bin Al-Khattab gairil magadubi alaihim wa gairi dalin, haka ne a Qur'anin sa. Kun ji waje ɗaya? Sai suka zo suka ce ya rubuta masalakun fi sakar, wai ba haka ya rubuta ba. Da ya rubuta fi jannati yatasaaluna anil mujrimina, sai ya ce ya fulan ma salakaka fi sakar, ba ma salakakun fi sakar ya rubuta ba. Wai shi wane ne? Umar bin al-Khattab. Sannan da ya zo amanar rasulu bima unzila ilaihi, ya muke cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minu, shi sai ya rubuta amanar rasulu bima unzila ilaihi wa amanar mu'minuna. Wa Umar bin al-Khattab a Qur'anin sa wannan haka yake. To ba iya nan ba, sai mu je musahafi kuma Qur'anin Ubay bin Ka'ab, shi ma an ce a cikin sahabbai yake. Shi kuma Qur'anin sa da ya zo ya rubuta fa mastamta'atun bihi, ya muke cewa min hunna fa atu hunna ujurahunna fariida ko, shi sai ya rubuta fa mastamta'atun bihi min hunna ila ajalin musamman. Kai ka tafi ƙarya, kai ka ji ƙarya irin ta munkirai saboda Allah da Annabi. Bayan haka wai da ya zo ya rubuta lillazina yuluna min nisa'ihim, sai ya rubuta lillazina yuqsimuna min nisa'ihim. Kai ka ji da ya zo rubuta fa man hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa, shi sai sa Allah ya tawafa. Ubay bin Ka'ab kenan. Da ya zo fa siyamu salasati ayyamin fil Hajj, sai ya kara da mutatabi'atu. Yana nan a cikin masahib na Ibn Abi Dawuda. To sai mu tafi kan wato musafin Abdullahi bin Mas'ud. Shi kuma Abdullahi bin Mas'ud suka ce a Qur'anin sa ya Maryamu kuniti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina ko, shi sai ya rubuta warka'i wasjudi ma'a sajidina. Kai ka ji ƙarya. Sai suka je gaba suka ce da ya zo rubuta laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, sai ya rubuta la junaha alaikum an tabtagu fadlan min rabbikum fi mawasimil hajji fabtagu hina idhin. Wai wannan shi kuma Qur'anin sa Abdullahi bin Mas'ud shi kuma aka yi rubuta. An gane jama'a? Da ya zo rubuta wal asr innal insana lafi khusr, sai ya ƙara da wa innahu fihi ila akhir dahar. Abdullahi bin Mas'ud ya a Qur'anin sa. An gane? Sahabin annabi kawai. Bayan dan Allah waɗannan ba rubuce Qur'ani suke ba. Wai da ya tashi shi kuma da zai rubuta wa atimmul hajja wal umrata lillah, sai ya rubuta wa aqimul hajja wal umrata lil baiti. Kai ka ji ƙarya. Sannan sai mu tafi mushafi Qur'ani kuma Abdullahi bin Abbas. Shi kuma a Qur'anin Abdullahi bin Abbas da ya zo rubuta inna ma zalikum shaytanu yukawwifu awliya'ahu, sai ya zo ya rubuta inna ma zalikum shaytanu na yukawwifukum awliya, sai ya rubuta kum, sai ya ƙara da kum, yukawwifukum awliya'ahu. Abdullahi bin Abbas wai suka ce haka ya rubuta. Da ya zo rubuta ula'ika lahum nasibun mimma kasabu, sai ya rubuta ula'ika lahum nasibun mimma katasabu. A da Allah ko ƴan takatulu a musu wannan iskancin? A balantana makaranta Qur'ani, wai da muka ce muku mun riƙe Qur'ani, mun yarda Qur'ani, kun ɗauka wasa muka wa Qur'ani ne? Shi yasa ba ku da aiki, ba ku karatun Qur'ani sai ƙarya koyan tajawidi. Kaga mutum yana makala murya, baka haddace Qur'ani ba, ga yamin abin da zaka yi da tajawidi. A yana makale murya, wai Hausa ma sai yayi tajawidi. Kaman kai ne bai yanzu a ce kana da barkono, kana da gishiri, amma ba ka da shinkafa, ba ka da masara, ba ka, to me zaka yi da yajin da Allah, me zaka yi da barkonon? Ba gara a ce ga shinkafa, ga masara, ga alkama, ga tarin hatsi, ba gishiri, in ka ga dama ka dafa ba sai ka danna shi haka, kai ba tsohon gaddi ba ne? To kai tajawidi ba hadda. Wani malamin izala a Lagos, lokacin da aka zo aka tilasta mu wai sai na ja musu baki a Lagos, ce ba ku san ni ba ne. Na je na kama zuba tilawa. Wai aka zo wai malam, ai a arewa ne ake irin wannan karatun, ya baka tajawidi? Nace na iya wallahi, ba zan ba ne, na fi ka iyawa, na fi ka yi tajawidi. Wai shine shugaban majalisar malamai lokacin na jihar Lagos. Ni za ka gaya wa tajawidi? Nace na rantsa da Allah sai na koyar da kai. Kawai ba ku zo hafizi a nuna wannan hafizi ne, wallahi da za a kawo ma shi ko kai mai tambaye tilawa, sai ka ji kamar a kawo maka malamin da ya ce ya haddace, a ɗaga ma shi, ka zane shi tukuna, wannan ne ya haddace Qur'ani? Da wannan ka tobarar me za ku iya? Bayan wannan suka ce Abdullahi bin Abbas da ya tashi rubuta wa shawirhum fil amr, sai rubuta wa shawirhum fi ba'd al-amri. Da ya rubuta wa in azamu talaqa, sai ya rubuta wa in azamu saraha. Kai ka ji ƙarya ba. A bayan haka sai a tafi musafin Aisha, Qur'anin Aisha. Ita Aisha an ce matar Annabi ce, mai ta rubuta? Da ta zo rubuta hafizu ala salawati wa salatil wusta, sai ta rubuta wa salatil asri. Bayan wa salatil wusta kuma sai ta kara da wa salatil asri. Da ta zo rubuta inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, sai ta ce kuma sai ta kara da wallazina yasiluna sufufa, sai ta kara da wannan. Sai mu tafi musahafin Hafsa, wadda aka ce Annabi, wato Abubakar da ya kwafe Qur'ani ya bawa Umar, ita yar Umar ce kuma matan Annabi, ita aka bar wa musafin Qur'anin gaba ɗaya na duniya yana hannunta. Ita kuma mai ita ma irin na Aisha ta rubuta. Sai mu tafi kuma wato inda suke bayanin cewa ga Usman ya yi umarni da a ƙona Ƙur'anai. Wannan hadisin ya zo a cikin Bukhari, hadisi na 4987. Gashi nan, ai ga Sahihul Bukhari nan ko al-mujalladu thalith, gashi nan, gashi nan. Ai wallahi ba ku san me kuka taro ba ne ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Shi yasa nace falanati yannakum bi junudin la qibala lakum biha wa lanukhrijannakum minha adillatan wa hum sadarrin dinar hujjoji za mu ko wanda wallahi ko Ibnu Taymiyya aka taso ba zai iya tarata ba. Kai yanzu ka gaya min Ibnu Taymiyya ya zai da ni akan wannan bayanin da nake yi, ya isa ya karyata? Balantana wani professor zato. Wai wani wane ne wa ta gashi.
Din wato yayi umarni da a ƙona Qur'anai. Hadisi na 4987. Gashi a ƙarshen hadisin nan gurin mai suke cewa? Ya ce wa arsala ila kulli ufikin bi mushafin mimma nasahu wa amara bima siwahu. Ya aika da kowane sashi da mushafi na daga abin da aka kwafa na Qur'anin wajen Hafsa, bima siwahu min alqur'ani fi kulli sahifatin aw mushafin an yughraqa, da aqona. Aqona, suka ce ya ce a ƙona Qur'anan. A bayan haka kaga sun ce Usman ya ce a ƙona Qur'anai ko? To idan muka je mubahis, cikin mubahis fi ulumil Qur'an na wato na Manna'ul Qattan, na da wallahi na zata ma Manna'il Khair za a ce, wai Manna'ul Qattan, saboda ba maganar arziki ake yi ba ai. In aka shiga shi Manna'ul Qattan zaka ji kuma ya koma Manna'il Khair, abinda zaka ji ya koma kenan, saboda Qur'ani yake so ya ruguje. A ta yanzu ku kuna da waɗannan bayanan a littattafan ku, za ku zo ku riƙa tambayar mu, to ai su ya aka tattara Qur'ani? Ai wanda suka tattara Qur'ani su suka tattara hadisai, saboda haka dole ne ku karɓa. Ƙarya kuke. Za mu gaya muku yadda aka yi mu muka samu Qur'ani. Har da wani yana tambaya, a tambayan mana su ina suka samu Qur'ani. Ka kasa kunnen ka, ka kira malaman ka ku zauna, zaka ji inda muka samu Qur'ani. A cikin wannan mubahis din fi ulumul Qur'an na Manna'ul Qattan a shafi na 128 sun kawo, yace wa qad ikhtalafa al ulama'u fi adad al masahif allati arsala biha Uthman ila al afaqi. Malamai sun yi saɓani akan adadin Qur'anan da Usman ya aika zuwa sasanni daban-daban. Faqila, yace sai aka ce kana adadu hasaba'atun, aka ce adadin su guda bakwai ne. Ursilat ila Makkata, an aika ɗaya zuwa Makka, wa Sham, aka tura ɗaya Sham, wal Basara, aka tura ɗaya Basara, wal Kufa, aka tura ɗaya Kufa, wal Yaman, aka tura ɗaya Yaman, wal Bahrain, aka tura da Qur'ani ɗaya Bahrain, wal Madina, sannan aka ba Qur'ani ɗaya a Madina. Kaga an hada bakwai kenan. Na gaba ya ce wakila adaduha arba'atun, a wata fadar kuma aka ce to adadin su guda huɗu ne, ba guda bakwai ba. Kai ka ji ba, su ma sun kasa tsayawa a guri ɗaya. Yace a wata fadar kuma wakila adadu hakan satun, aka ce guda biyar ne. Ka ji maganganu guda uku. Dan Allah wace ce za a ɗauka bata karyata sauran ba? Babu. Ba kwa magana guda ɗaya. Suka ce guda biyar ne. Wa zahaba Suyuti, amma abin da Suyuti ya tafi akai, ila anna hadha huwa al-mashhur, cewa maganar guda biyar ɗin nan ita ce tafi shuhura. An gane? Wa amma suhuful lati ruddat ila Hafsata, amma waɗannan takaddun da aka mayar wa da Hafsa, faqad ballat indaha, sun zama suna gurin ta hatta matat, har lokacin da ta mutu. Summa gusilat gasalan, a lokacin da aka yi mata wanka, wankan gawa. Wakila, sai aka ce akaza Marwan bin al-Hakam wa aharaqaha. Marwan bin al-Hakam ya karbo wannan Qur'anin na wajen Hafsa, shi ma ya kona shi. Kai ka ji fa. Na farko sun ce Usmanu ya sa an kona Qur'anai, an kwafi na wajen Hafsa an tuttura wa garuruwa. Sannan sun ce na wajen Hafsan ma an kona. So suke ba su ce maka ba Qur'ani. Za mu je inda suka ce sauran wannan da Usmanu ya tuttura din ma sun ƙare, saura guda ɗaya shi ma an ƙona. Babu suke cewa, can suke ba Qur'ani. Ba da nan mun kawo muku inda suka ce hadisi yana share aya ba a cikin Alkifaya fi ilmin riwaya na Al-Khatib al-Baghdadi, wai hadisin la wasiyata liwarisin shine ya shafe alwasiyatu liwalidaini wal aqrabina bil ma'ruf ko? So kawo hadisin Al-Miqdad bin Ma'di Karib al-Kindi da yake cikin Musnad na Ahmad, suka ce ya share wannan ayar, wato ta kullun ma harrama rabbiyal fahisha a kullu ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yad'amu ko? Suka ce ya share. Suka dinga kawo ayoyi da suke cewa hadisi ya share su. To gashi yanzu ana ruguje Qur'anin, ana ta ce muku an kona. An gane? To tunda Marwan bin al-Hakam ya kona Qur'anin wajen Hafsa, sai suka ce wal masahibul lati katabaha Usmanu, Wannan Qur'anan da Usmanu ya rubuta ya sa aka kwafa, suka ce la yakadu yujadu minha mashafun wahidun al-yawma, suka ce yau ba ko sauran ɗaya, su ma sun ƙare. An gane jama'a? Sai suka ce wallazi yurwa an Ibn Kathir fi kitabihi Fadail al-Qur'ani, maganar da ake rawaitowa daga wajen Ibn Kathir a cikin littafinsa Fadailul Qur'an, sai suka ce innahu ra'a wahidan bi jami'i Dimashq bi Shami, yake cewa ya ga ɗaya daga cikin Qur'anan nan da Usman ya tura a masallaci, babban masallacin da yake Dimashq, wato a Sham, garin Dimashq na Sham. Sai suka ce innahu uhtrika fi masjid Dimashq sanata, an ƙona shi a masallacin Dimashq a shekara ta 131 bayan hijira. Mutanen nan suna nufin yanzu babu sauran Qur'ani. Shi yasa a rannan me suka kawo a Alkifaya fi ilmin riwaya, suka ce alqur'anu ahwaju ila sunnati ko min sunnati ila alqur'an. Suka ce as-sunnatu qadiyatun ko ala alqur'an wa laysa alqur'anu qadiyan ala sunna. Ba haka suka faɗa ba? Suka ce alqur'ani ya fi buƙatar hadisai fiye da yadda hadisi yake buƙatar Qur'ani. Shi hadisi baya buƙatar Qur'ani, Qur'ani ne yake buƙatar hadisi dan ya taimaka mai. Suka ce kuma hadisi shi yake yanke wa Qur'ani hukunci, amma shi Qur'ani bai isa yanke wa hadisi hukunci ba. Shi yasa in aya ta ci karo da hadisi suke jefar da aya. An gane jama'a? Wannan ita ce maganar mutanen nan.
Duk kariyar da Allah ya wa Qur'ani.
Maƙaryatan banza, maƙaryatan wafi. Me za mu yi da wani Khatibul Baghdadi? Allah ya aiko mana shi ne? Allah ya aiko mana Manna'ul Qattan ne? Me za mu yi da shi? Allah ya aiko mana Zarkashi ne? Me za mu yi da shi? Allah ya aiko mana Bukhari ne? Me za mu yi da shi? Allah ya aiko mana Muslim ne? Me za mu yi da shi? Mu Qur'ani ya ishe mu, namu ne, ku ban mana kayan mu in ba ku buƙata. Ku kuma hadisai na su Bukhari ne, mu ma mun ban musu kayan su, ba ma buƙata.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ba ma buƙata, me za mu yi da shi?
Har abada.
Wallahi malam, sai na zo bayanin sallah, in na fara kawo muku rusau a cikin sallolin hadisai ko?
Allah ƙara ma lafiya.
In na fara kawo muku rusau a cikin sallolin hadisai ko? Wallahi in dan hadisi ya ganka ya gano magana sallah za ku yi, yanda ka san an barawo, in ka sake haka za ka gan shi ya gudu.
Allah ƙara ma lafiya.
To yau na ya maka.
Ƙara ma lafiya.
Eh? Mutanen banza, mutanen wabi, ba abin da kuka sani sai yi wa annabi ƙarya da ku da malamanku. To rannan na ji wani yaro yana magana akan cewar idan kun ce ba za ku karɓi hadisai ba, to Ƙur'anin ma ai mutane ne suka mai wasali, su suka yi mai ɗigo. Ƙur'ani ya zo ba ɗigo ba wasali, sunayen surori ma mutane ne suka sa. Na ce kai yaro, an ce ka iya luga, ka dakata a iya luga ka. In ka ceto Ƙur'ani za ka ji jiki, don ba ka da alaƙa da shi ta kusa ko ta nesa.
Kwarai kuwa.
Ba ka da alaƙa da shi, je ka tsaya iya lugarka.
Gaskiya ne.
Lugan ma kuma in muka shigo wallahi sai mu baka mamaki.
Gaskiya ne ba.
A malam, ina ne ake tafiya? Ba sai Imrul Qais ne ba? A yaqtulani wal mashrafi mabaji'i wa masnunatun zurqun ka aryabi argawali. Ba su ashariya ba ne ba? Jafauta bi amwalin ladayka wadi'atin jasita alaiha wa hiya zatu kadi'atin, jaribta bi amalin zihamin radi'atin, jahilta layali wa hiya zatu khadi'atin, turika nubaran summa tudika baharja. Ko a tafi su Ibnu Duraidin?
Wallahi.
A tafi maganar ya zabi ya tara ashba shay'in bil ma'atar alaihi jama fawqa ashjarin naqa imma tarai ra'si haka launuhu darrata subhin tahta azyalid duja wa kana kal layl al bahim alladhi abu arja'ihi daw saba'in fanjala. Ba a nan ba ne ake lugar?
Sun san ka malam.
Ko a tafi su la tarkananna ila al hawa, la tarkananna ila al hawa wa hadar mufaraqata al hawa'i yawman tasiru ila thara wa yafuzu ghayruka bis thara'i kam min hafirin fi raja bi'rin limunqati'ir raja'i. Ba shi ba ne ba? Ko a tafi su arrid bi munharid al idab al wurradi ko jariya bayna al lisabi wa bayna zati al armadi. Ba nan ba ne ba? A kuma shi kenan dan ana zuga ka ka iya luga, sai ka ce za ka ƙetaro Ƙur'ani ka zo ka mai karan tsaye a hirɗinka, ka shiga hankalinka, ka san da suwa kake magana.
Ka san da suwa kake magana. Kar ka ji muna Qur'ani, bayan mu 'yan gidan Qur'ani ne, mu 'yan gidan adabi ne, 'yan gidan adab ne mu. To mu tafi mu ƙara tafiya a cikin bayanan da suke akan lamarin yi wa Qur'ani wasali da yi wa Qur'ani ɗigo. Ya zo a cikin mabahisin fi ulumil Qur'an na Manna'ul Qattan, shafi na 143. Suka ce wato akan maganar tahsinur rasmil Uthmani, akan kyautata, kasan sun ce wannan rubutun da shi Usman bin Affan yayi an yi shi ne ba ɗigo ba wasali, an gane? Kaga aida sun yi magana akan tartibi suwar ko jera surori. To yanzu da Allah ka kula yana mana hankali, a kawo min duk wanda kuka san cikakken profesa ne a luga ko wani cikakken malamin zaure in mai rubutu ba ɗigo ba wasali ya karanta in ya isa. Ya za ku rena mana hankali? Wani wai saman Usmani wai an yi rubutun, Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in, ku zo kuna gaya mana cewa wai an ba Qur'ani ba ɗigo ba wasali? A Allah ya ce bai rage komai ba. Bari ku ji abin da suka ce. Sai suka ce kanatil masahibul uthmaniyya khaliyatan minan nuqti wa shakali. Wannan qur'anan na Usman bin Affan ba su da wasali, ba su da ɗigo, a haka aka ba su. Har ila zuwa inda yake cewa waqta lafal ulama'u fi awwal juhudin budila fi zalika sabili. Malamai sun yi saɓani akan matuƙar ƙoƙarin da aka yi akan wannan hanya din, wato ta tattara alqur'ani ko kuma kan yin wasali da ɗigo. Sai ya ce fayara kathirun minhum anna awwala man fa'ala dhalika Abul Aswad ad-Du'ali. Wanda ya fara aikata wannan maganar ɗigo na alqur'ani ko wasali shine wanda ake cewa Abul Aswad ad-Du'ali, alladhi yunsabu ilayhi wada'i dawabit lil arabiyya, wanda ake jingina mai wato maganar san wato dawabit na arabiyya bi amri Ali bin Abi Talib. Suka ce Ali bin Abi Talib ne ya umarce shi da ya je wannan aikin. Shi ma fa Abul Aswad Du'ali din daban-daban kusan sama da mutum uku suka kawo, suka ce duk su suka sashi, an rasa wa ya sashi. Nan ba an ce Ali bin Abi Talib ne ya sashi ba? To bari mu je gaba kuma ku ji me za su ce. Sai suka ce wa yurwa fi zalika annahu sami'a qari'an, kuma an rawaito a cikin haka cewa shi Abul Aswad Du'ali ya ji wani mai karatu ne ya karamu yana karanta qaulahu ta'ala, fadar Allah ta'ala, anna Allah bari'un minal mushrikeena wa rasuluhu. Yana karanta anna Allah bari'un minal mushrikeena wa rasuluhu cikin suratul Tauba kenan ko? To fa qara'a bi jarri lami min kalimati rasulihi, sai ya karanta da yi wa lamun jarra a cikin kalmar rasul, sai ya ce anna Allah bari'un minal mushrikeena maimakon wa rasuluhu sai ya ce wa rasulihi. Fa afza'a hadha al-lahnu Abul Aswadi, wannan wato lahadin da aka samu sai ya tsorata Abul Aswad Du'ali, sai ya tsorata ya firgita. Wa qala, sai ya ce azza wajhullahi an yabara abin rasuli, kai fuskar Allah ta girmama a ce ya kuɓuta daga manzansa. Domin fassarar anna Allah bari'un minal mushrikeena wa rasuluhu shine Allah yana kuɓuta daga mushrikai, manzansa ma yana kuɓuta daga mushrikai. In kuma aka ce wa rasulihi, to Allah ya kuɓuta daga mushrikai kuma ya kuɓuta daga manzansa, yanzu Allah baya tare da manzo kenan. Sai aka ce to haka yaji ana yi, shine ya ce kai, ya ce azza wajhullahi an yabra min rasulihi. Summa zahaba ila Zayyad, wato wali al-Basra, sai tafi wajen Zayyad wanda yake shi da shugaban Basra a wannan lokacin. Wa qala lahu, sai ya ce mai qad a'jabtuka ila ma sa'alta, na amsa maka abin da ka tambaya. Yake gayawa wato Zayyad kenan. Wa kana Zayyadun, shi kuma dama Zayyad abin da ya kasance yana tambaye shi din shine kad sa'alahu, ya tambaye shi an yaji ala linnasi, ya sanya wa mutane alamatin wasu alamomi wanda ya arifuna biha kitaballahi, za su san littafin Allah da su. Wato kaman ya sanya wannan digo-digon da wasalin. Shi Zayyad ya tambayi Abul Aswad Du'ali yayi, amma fatababa fil jawabi, sai ya jinkiri wajen ba da amsa, ya ɗauki lokaci bai ce komai ba. Hatta ra'ahu hadha alhadith, har wannan abin da ya faru ya tsorata shi, ya tsorata Abul Aswad Du'ali. Wa huna jadda jadduhu, a.
Nan ne yayi iya ƙoƙarin sa shi Abul Aswad Du'ali. Wanta hadhihi al-ijtihadu ila an ja'ala alamat al-fatahati nuqtatan, har wato ijtihadin sa ya ƙare zuwa inda ya yanke shawarar cewa wato fataha zai sanya ta ta zama ɗigo fawqal harfi, a saman harafi. Wannan wasalin fa da muke karatun Qur'ani da shi, wai da ba shi ba ne. Fataha ɗigo ake yi wa saman harafi, ya zama fataha kenan wasalin sama. Kai ka ji ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Musailamatul Kazzab, za ku zo mana da labarin wani Musailama. Ga Musailamatul Kazzab a nan yana mana ƙarya. Qur'anin ne wai da aka yi ɗigo, to shikenan. Ni ba ku gaya min lokacin da aka yi ɗigo kuma da wasalin hadisai ba. Qur'ani kuke tuhuma kenan, Qur'ani kuke so a tuhuma. Ku gaya mana yaushe aka yi wa Bukhari ɗigo, yaushe aka wasalce shi, yaushe aka yi wa Muslim ɗigo, yaushe aka wasalce shi. Wato Qur'ani kuka rena wayo ko makiya Allah?
Haka yake.
Fitinannu ne na Ibnu Taymiyya, Qur'ani kuka rena wayo. To kun ji, ya sanya ɗigo a matsayin alama fataha, wa ja'ala alamatal kasrati nuqatan asfalahu, wato nuqatan asfalahu, ya sanya alamar kasra kuma ɗigo ne a ƙasan harafi. In aka zo ƙasan, wato ƙasan harafi aka yi ɗigo, to an mai kisra kenan. Wa ja'ala alamata dhammati nuqatan, ya sanya alamar dhamma a matsayin ɗigo ajza al-arabi, wa ja'ala alamata sukun nuqtataini, shi kuma sai a yi wato ɗigo, alamar dhamma shi ma ɗigo ne. Idan ɗauri ne kuma sai a yi ɗigo guda biyu, ɗauri kenan. Alamar sukunin nuqtataini, wato ɗigo guda biyu shine alamar ɗauri. Kai, ina ma a ce gwanayen tsangaya za su saurari wannan karatun makaranta Alkur'ani, ku ji irin cin mutuncin da mabiya hadisan nan suke wa Alkur'ani.
Gaskiya ne.
Wallahi sun matalla muna jan hankalin gwanayen Alkur'ani, waɗannan mabiya hadisan da kuke gani makiya Alkur'ani ne kuma makiyanku ne, kuma ba abin da za ku yi a duniya su so.
Kuma ba abin da zai
Ku duba yadda suke lakacewa Qur'ani hanci. Shi yasa kuka ga muke ciyo kwalar Bukhari, mu ciyo kugun Muslim, mu rankwashi Ibnu Taymiyya, saboda yadda suke nuna wa Qur'ani ya tsane abin yake mana ciwo.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa malam. Kwarai kuwa.
Bayan haka suka ce wa yadhkuru Suyudi, Suyudi yana ambata fil Itiqan fi Ulumil Qur'an, a cikin littafin sa Al-Itiqan fi Ulumil Qur'an, inna Abal Aswad Du'ali, lalle cewa shi wannan Abu Aswad Du'ali awwalu man fa'ala zalika bi amri Abdul Malik, shine wanda ya aikata wannan maganar da ake yi ta shakalin Qur'ani, amma da umarnin Abdul Malik, ba da umarnin Ali bin Abi Talib ba. Kun ji an samu mutum da biyu da aka ce da umarnin sa aka yi. Da an ce Ali bin Abi Talib, yanzu gashi an kawo an ce kuma da umarnin wato Abdul Malik ne bin Marwan, la bi amri Zayyad, kuma suka ce ba da umarnin Zayyad ba. Kuma kaga da an ce daga umarnin Zayyad ne shugaban Basra, nan ma kaga ya ce ba daga shi ba ne ba. Wato haythu dallan nasu yaqra'una fi mushaf Usmana bid'an wa 40 sanatan, a lokacin da mutane suka riƙa karanta wannan Qur'anin da Usman yasa aka rubuta sama da shekara 40 ana amfani da shi, hatta khilafati Abdul Malik hina kathurati tashifatu, wato har lokacin shugabancin Abdul Malik, a lokacin da wato Qur'anai suka yawaita, tashifat suka yawaita daban-daban, wanta sharat, wato suka yadu fil Iraki, a cikin Iraki, fafakkaral wulatu, sai shugabanni suka yi tunani fin nuqudi, a cikin yi wa Qur'ani dugo, wa tashkili, da kuma yi wa Qur'ani wasali. Wannan magana ta ci karo gaba da gaba da ma faradna fil kitabi min shay'in.
Kwarai kuwa.
Wannan da malaman ku suke cewa da Lauhul Mahfuz ake, su kawo mana ayar da tace wannan bayanin da Lauhul Mahfuz ake, a kawo mana ayar. Ƙarya kuke, da Qur'ani ake. Bayan haka ya ce ba fa ma iya wannan magana ce ta maganar wasalin Qur'ani, ya ce wa hunaka riwayatun ukra, akwai wasu riwayoyin daban-daban daban-daban masu yawa. Ba iya ba sa magana ɗaya ba, maƙaryata ne. Ka san maƙaryaci baya magana ɗaya. Maƙiya annabi, maƙiya Allah, maƙiya Qur'anin Allah.
Kwarai kuwa malam.
Wanda ya ce tansibu wato hadal fi'lu, wanda wato wannan aiki yake dangantuwa wato ila akarina minhum, zuwa wasu daga cikin su. Daga cikin su akwai Al-Hasan al-Basri, Akwai Yahya ibn Ya'mar, akwai Nasr bin Asim al-Laisi, akwai Abul Aswad Du'ali, dukkan su kowanne ana cewa shi yayi. Ba a ware mutum ɗaya aka ce shi ba, a ce wannan ne, wasu ce Hasan al-Basri, wasu ce Yahya ibn Ya'mar ne, wasu ce Nasr bin Asim ne al-Laisi, wasu ce Abul Aswad Du'ali. Amma Suyuti ya ce huwa allazi ishtahara anhu, shine wanda ya fi shahara da wannan aikin. Wa rubbama kana lil akarin al madhkurina, amma da yawa waɗanda aka ambata daban a cikin wannan ƙoƙari, wato a juhudun ukura budilat fi tahsinir rasmi wa taysirihi, wanda suka yi ƙoƙari a cikin wato kyautata wannan rubutun da aka yi wato na rasmul Usmani da kuma sauƙaƙa shi. To a kaga an yi magana akan yi wa Qur'ani wasali, ko sun ce Qur'ani ya zo ba wasali, ya zo ba ɗigo. To akwai wasu abubuwan da suka ƙara cewa Qur'ani kuma wai wajen fasaha surorin Qur'ani suna ma wai mutane aka ba dama kawai kowa ke ta faɗa surar da ya ga dama a sa. Kai ka da rainin wayo da ƙarya, a ƙarya ma da irin ta munkirai mabiya hadisai. Bayan haka kaga nan wa qad tadarraja tahsin rasmul mushafi, an yi bayani akan wannan kyautatawa, sai ce fakana shakalu fi sadr al-awwal nuqtat, wato shi wannan wasalin a karan farko ya zama ɗigo ne kamar yadda muka yi bayani da su ko wasalin suka ce dugunguna su a matsayin wasalin, falfata hatu nuqtatun ala awwalil harfi, ita fataha ana diga ta ne akan farkon harafi, wa dhammatu ala akhirih, suka ce dhamma kuma ana diga ta ne a ƙarshen harafi. In fataha ce digon sai a farkon harafi, idan kuma ana nufin dhamma ne sai a ƙarshen harafi. Wal kasrati na'am, wal kasratu tahta awwalihi, ita kuma wato kasra a ƙarƙashin farkonsa. Summa kana dabtu bil harakati al ma'qudati min al hurufi, sannan wato aka ciro wannan wato dabtin a cikin wannan harakat din, aka ciro daga cikin waɗannan harufan. Harakat shine kaman wasalin da muke gani yanzu, fataha, kisra, damma, su ne harakat. To an ciro su ne daga waɗannan harufan kamar yadda suke faɗa. Wa huwa alladhi akhrajahu, wato akhrajahu Khalil bin Ahmad al-Farahidi. Shi kuma Khalil bin Ahmad al-Farahidi shine yayi wannan wasalin. Su fa wancan wasalin da ake cewa sun yi na ɗigo ɗigo ne, ba irin wannan wasalin da muke karantawa yanzu ba ne. Shi Khalil bin Ahmad al-Farahidi shine wanda yayi wa Qur'ani wai wannan wasalin da muke karanta Qur'ani da shi yanzu. Kai ka ji ƙarya, ka ji ƙarya dan Allah da Annabi. To shi Khalil bin Ahmad al-Farahidi suka ce falfatahatu shakalatun mustatilatun fawqa al-harfi, fataha sai sanya ta wato wani wasali ne mustatila wanda yake mai tsawo a saman harafi, shine ya sanya wannan wasalin fataha din. Wal kasratu, ita kuma kasra kazalika kamar haka, amma ta tahu a ƙarƙashin harafi. Wa dhammu, ita kuma dhamma ta zama wawun sugura, wawu ne wanda yake ƙarami. Ai zaka ga dhamma ta yi kama da wogo, sai suka ce wawu ne wanda yake ƙarami fauqahu a saman sa. Wa tanwinu, shi kuma tanwini faduwar wasali, ziyadatun mithluha, karawa ake na wasalin misalin wannan din. Suka ce Khalil bin Ahmad al-Farahidi ne yayin wannan aikin. Bayan haka suka ce wa tuqtabul alif, ana rubuta alif al-mahzufa wadda take mahzufa, wal mubaddal, da kuma wadda take mubaddal minha daga sudin, fi mahalliha a mahallin ta hamra wanda take ja. Wal hamzatul mahzufa, ita kuma hamza wadda take mahzufa, tukutabu hamzatun, ana rubuta ta a matsayin hamza ne bila harfin hamra'in aidan, ba tare da wani harafi wanda yake ja ba. Summa kana alqarnu thalith alhijri, sai aka shiga karni na 300 bayan hijira, shekara ta 300, karni na uku kenan bayan hijira. Fajada rasamul mushafi, sai wannan zanen mushafin da aka yi ya kyautatu, wato wata hasun da kuma kyautatuwarsa. Wa tanafasan nasu fi ikhtiyaril khututil jamilati, sai mutane suka yi wato gasa, an gane, Wajen zaɓen zane wanda yake mai kyau. Mutane kawai, mutane ba wata nafasan nasu ba ma a ambata wadawa ba, kawai mutane suka yi wannan gasa din a cikin zaɓen zane wanda yake mai kyau. A wabtikarin alamati, da kirkirar alamu almutamayyiza wanda suke aka tantance. Faja'alu, sai suka sanya lil harfil mushaddadati alamatan kalqausaini. Wai lokacin ne ma aka fara yin shadda. Ka gane shadda? Ba shadda wannan ta jikina ba. In dai ka yi karatun allo ka san shadda ko? A ce yi shadda a nan. To wai sai shekara 300 ba bayan annabi ya bar duniya wai sannan aka fara yin shadda, sai aka sanya kalqausaini, sai ya zama kaman baka. Kai ka ji dan Allah, wai da Qur'ani duk ba shadda. To karanta min yanzu yadda za a karanta gamman bi gammin likai la tahzanu tunda ba shadda. Eh, gamman bi gammin likai la tahzanu wa ala umamin mimman ma'aka. Ga min yadda za a karanta shi tunda ba shadda. An yatawafa. Ga min yadda za a karanta tunda ba shadda a Qur'ani. Sai inna Allaha wani ya tawafu. Mutanen nan wallahi ba kananun makaryata ba ne ba, sun raina wa mutane hankali. To kaji, wai lokacin da aka fara yin shadda kenan, wai mutane ne ma fa suka yi gasa aka kirkiro shadda. Kai ka ji ƙarya. Qur'ani kalqausi, kaman baka. Walil alif alwasal jarratan fawqaha aw tahtaha wa wasataha ala hasabi ma qablaha. Sannan suka da ake wa alu, da tabi da ake yi, da jifa da ake wa alu, wai da a wannan lokacin aka kirkiro. Da shikenan ba a jifan alu, ba a taba shi, ba a sukan shi, haka ake zaune sakaka, kowane alu yana zaune. Ka Allah ya isan mana.
Amin malam, amin, Allah ya isa.
Min fatahatin aw kasratin aw dammatan thumma tadaraja nasu ba'da zalika fi asma'i suwari. Wai sai aka zo mutane suka fara shiga kuma cikin al'amarin sunayen surori. Sai ka zo ka zauna ka ce, to yanzu wannan surar ina ganin me za a sa mata ne? Kawai sai ka ce, ka ina ga a sa mata suratul asari. Kai, wannan ya ce a sa mata suratul insani. Wannan ya ce a suratul kusur za a sa mata. Kawai aka fara surutu, mutane za a sa Qur'ani, wai za a sa wa surorin Qur'ani suna. Mutane ba kawai, ba ma malamai ko kawai mutane. An tsallake annabi. To wancan yaron da ake ziga shi, shi dan luga ne, abin da ya rudu da shi kenan, yazo yake ce mana to sunayen Qur'anin ma ai mutane ne suka sa, in kun ce ba za ku karɓa ba to suratul Fatiha. Nace kai,
Na gode.
zauna a nuna maka inda magana take. Ha? Gashi nan yanzu muka kawo a cikin Bukari. Sannan bayan haka, wato wa adadin ayati, sannan kuma da adadin ayoyi da za a sa a cikin surori. Wai mutane lokacin aka fara shawara a ce to yanzu suratul Baqara aya nawa ya kamata ta zama bayan shekara 300 ba annabi baya nan. To yanzu to suratul Nisa'i aya nawa ya kamata, ya kake gani a karɓa kallahu, suratul Nisa'i aya nawa ya kamata a sa mata? Wai mutane ba kai ka mutanen da sun iya iskanci wallahi. Eh, Qur'anin ake wannan iya shanya, billahi allazi. To shikenan, bayan haka war rumuzil lati tushiru ila ru'usil ayi, da kuma wani alamomi da yake nuni zuwa ga kan aya, a gane cewa to nan shine farkon aya. To wannan alamun wai duk mutane ne suka sada babu. Wa alamatil waqafi, da waqafi, da Qur'ani ba waqafi. To ga yamin yanda ake tafiya dan Allah.
Allah ya ce anzalna fiha ayatin bayyinat.
Wa yastanbi'unaka haqqu quli wa rabbi innahu la haqqun. Da Allah karanta mu ji ba waqafi. Karanta ba waqafi mu ji yanda zaka tafi. Kaga ƙarya ne, ƙarya suke waɗannan mutanen. Sannan akan waƙafi, wato alamatil waqafin lazim, waƙafin da yake na lazimi, wal mamnu wal jaiz jawazan mustawa tarafaini, har lokacin da yake magana cewar wa kana al ulama'u Bidayatil amri yakrahuna khawfan min al-wuqu'i min wuqu'i ziyadatin. Wai a farkon al'amarin da aka fara lamarin wasali ɗin nan da waƙafi da aya, to malamai sun yi inkarin abin, sun ji tsoron kar a samu ƙari a Qur'ani. Bayan fa wani sun gama, wai wannan fa abin da yake fara, wai a farko ne, amma a baya da an karɓa, shi yasa muka gansu yanzu da za mu ga Qur'ani ne ba wasali ba dugo. Na ce a kawo min wani malamin zaure da yadda ku a karatun zaure ko wani profesa, ni in mai rubutu ba wasali, in ya isa ya karanta ba wasali ba dugo. Ya wani abin da ni nake nufi. Na rantse da Allah, a kawo ma profesan na luga, in ba mahaddacin Qur'ani ba ne, ka rubuta Qur'ani ka bashi ka ce ya wasali, kuma kai ya kalla ka ga ikon Allah. Balantana ka bashi ba dugo, waye ga mazurari?
Wallahi ba zai iya ba.
Ka bashi Qur'ani ba dugo. Malam, in baka san wahalar wasali ba, kana ganin ka iya nahawu, ka karanta Qur'ani. Na taba, akwai wani bawan Allah lokacin ina satu, har yanzu in na tuno abin yana bani dariya. Ashe shi idan na zauna ina rubutun nan burge shi nake, yana gefe yana so ya yi satu amma ba yadda zai yi. Wata ran kawai na gama baki, na aje, na tafi uzuri, ya ci kuma Allah nan kawai fara gano alkalami da tawada, ya zauna ya kama wasali. Wallahi in ya kama fataha sai ya rabin sigira, sai ya dauri kusan guda 10 a jere gaba ɗaya. Allah nan sai da na wanke shi, ya ba ta Allah gaba ɗaya. To in ka sake ka ba wani professor ya maka wasali a Qur'ani, inda bai haddace, wallahi wannan abin zai maka. Qur'ani wa innahu lakitabun azizun la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Eh? To wannan abubuwa da suka faɗa gaba ɗaya ƙarairai ne, hatta a cikin littattafan nasu ma ƙarya ne, su kansu sun ƙaryata kansu. Domin magana na cewa an samu sunayen surori, kar mu manta fa ya zo a cikin hadisai. An gane? Ya zo a cikin hadisai sunayen surorin. Idan ka duba a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4989, an ambaci sunan Suratul Tauba. Kuma tun zamanin Abubakar lokacin tattara Qur'ani, in surorin ba su da suna har sama da shekara 200, a gaya min inda aka samu Suratul Tauba. Ba ga hadisin ba? Marasa basira kawai. Ba ga hadisin ba? 4989, ga hadisin, ga Sahihul Bukhari mujalladi na 3, ga hadisin nan ko ya ce hatta wajadtu akhira surati taubati ayataini ma'a Khuzaimatal Ansari. To ina aka samu suratul Tauba? Ha? Sannan bayan haka a cikin Sahihul Bukhari, wato kitabu Fadailul Qur'an, hadisi na 5006, an kawo sunan suratul Fatiha, inda suka ce sab'ul masani shine Fatihatul Kitabi, suratul Fatiha. To ya aka ce annabi ya faɗa lokacin tun yana raye ya faɗi suratul Fatiha, kuma ku ce surorin Qur'ani ba su da suna? Kaga ƙarya ma ta ƙarya ta ƙarya. Ha? Ya aka yi bayan haka kuka kawo a cikin Sahihul Bukhari babu fadl suratul Fatihati, babu suratul Fatihi, babu da yake bayani akan falalar suratul Fatihi. Kai, akwai hadisin da yazo yake cewa, wato suke cewa ba sun ce annabi ya manta karatun Qur'ani ba, hadisi na 538 inda aka ce annabi ya manta karatun Qur'ani, har wani yazo yana karatu ya cewa Allah ya mai rahama ya tuna mai wannan ayar a cikin surati kaza da kaza, surati kaza wa kaza. To idan aka samu surati kaza wa kaza, tunda surorin ba su da suna? Ƙarya ta rushe ƙarya a cikin Bukhari. An gane? Sannan da sauran littattafai da irin waɗannan maganganu suka zo. To waɗannan maganganu dukansu suna ƙaryata juna kuma suna ƙaryata kalmar Allah. Dama shi Allah ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Ana so a sa maka shakka a Qur'ani ne. An ce annabi bai iya rubutu ba, ya bar duniya ba Qur'ani. An ce zamanin Abubakar aka tattara Qur'ani. An ce akuya ta cinye ayar zina Tarajamu da ayar shayarwa, shayar da babba nono, akuya ta cinye. Bayan haka aka zo aka ce wato Usmanu ya sa an ƙona ƙur'anai. Suka zo suka ce muku an samu bambanci a cikin kwafin sahabbai, kowa ƙur'aninsa daban, kamar abin da muka kawo. Suka zo suka ce muku an ƙona ƙur'anin wajen Hafsat da Abubakar ya rubuta, Usmanu ya kwafi nashi an tura gurare, aka ce su ma sun ƙare, na ƙarshen ma an ƙona shi a masallacin Dimashka. To ina aka samu wa'annan? Shi yasa wa sai su riƙa tambayar mu ina kuka samu Qur'ani. Kai za mu tambaya ina ka samu Qur'ani, ka gaya mana, sai ka faɗa. Tun da kun ce waɗannan can ɗin da an ƙona, gaya mana ina ka samu na gidanka, ina malamin ka ya samu nashi. Ai yanzu tambayar ku za a tambaya. Ƙalubale, ku gaya mana tun da kun ce duk an ƙona Qur'anan, ina kuka samu Qur'ani? Wannan ƙalubale ne zuwa ga Profesan Zato, Shehun Kwarkwata, asalin munkirai na Kaduna, duk wanda aka ɗauka da fararen da bakaken a kai musu, gaya mana ina suka samu Qur'ani, tunda sun ce da an ƙona su. Mu muna da inda muka samu Qur'ani. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimuna. Mutanen nan mugayen azalimai ne. Wallahi yau kuka karar da Qur'ani sai mun rubuta wasu. Na sa muku tun ranar nace in an kawo Qur'anin da Ibn Taymiyyah ya rubuta, na sa miliyan 5, yanzu ba a kawo shi ba. A kawo Qur'anin da Ibn Taymiyyah ya rubuta. Kawai dan malaman ku ba su haddace Qur'ani ba su rubuta, ku riƙa jin haushin mu. Ha? Babu. Kwata kwata babu. Kwata kwata zancen gizo ne da koki. Dama na ce muku Bukhari da Muslim mati ne da lado. Mati da lado ne. In wannan ya ka tobara, to ka jira wannan shi ma sai yayi. To yanzu bayan haka da Allah ya ce Qur'ani la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, za ku ce mana wannan wai ya rubuta gairil maghdubi alaihim wa gairid dalina? Wancan ya rubuta fasiyamu salati ayyamin fil hajji mutatabi'a, wannan ya rubuta hafizu ala salawati wa salatil wusta wa salatil asri, wannan ya rubuta ba masabtatun bihi min hunna ila ajalin musamman. Duk ba haka suka riƙa kawo suka ce a rubuta ba la yatihi al-batil ne, saboda kun saba kare ta ayoyin Qur'ani, ba ku da kunya, kun fitsare. Ha? Tun zamanin annabi fa Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimati. Ina kuka kai wannan ayar? Tammat, Allah ya ce wato kalmomin Ubangijinka sun cika, sidqan wa adlan, kuma la mubaddila li kalimati. Allah ya faɗa mana inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Ko waɗannan malaman naku gaba ɗaya ba a yi su ba, Ƙur'ani zai zo mana. Allah ya yi alƙawarin tsare kayansa. Ba ma buƙatar duk malamanku da suka yi muku wannan rubuce-rubucen, ba ma buƙatar su a cikin samun Ƙur'ani. Wato kana nufin yanzu da ba a halicci Abul Aswad da Ali ba, da yanzu Qur'ani bai da wasali kenan. Na da yanzu Qur'ani bai da wasali kenan ko? Mu ba ma buƙatar Abul Aswad da Ali, ba ma buƙatar Hasan al-Basri, ba ma buƙatar Zayyad, ba ma buƙatar duk wanda kuka kawo ƙwace su ne suka yi wannan aikin, ba ma buƙatar Khalil bin Ahmad al-Farahidi, mu ba ma buƙatar su. Kuma a haka muke riƙe da Alƙur'anin Allah, saboda ƙarya kuke. Allah ya ce ma farradana fil kitabi min shay. To mu a wajen mabiya Alƙur'ani, tattara Qur'ani aikin waye? Allah ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Inna alaina jam'ahu, tattara Qur'ani aikin Allah ne, ba aikin wani ba ne. Waɗannan duk da kuka jero kuka ce sun tattara Qur'ani, ƙarya Bukhari da Muslim suke yi. Allah ya tattara kayansa. Allah ya ce inna alaina jam'ahu, sannan ka ce jama'a Uthmanul Qur'ana, Uthman ya tattara Qur'ani, bayan Allah ya ce alaina jam'ahu, kana nufin Usman ne Allah kenan ko? Eh? Bayan Qur'anin nan da kuka ce babu shi, yana can jikin tankar dabino da ina ne, Allah ya ce rasulun minallahi yatalu suhufan mutahhara, a jikin takaddu tsarkaka. Kalla innaha tadhkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama. Jikin takaddu, in ba takadda zamanin annabi, Suhufi Ibrahim wa Musa, tun zamanin Musa akwai takarda, zamanin Ibrahim akwai takarda. Ina aka samu takaddar da aka rubuta ayar zina, ayar rajamu da akuya ta cinye, tunda kun ce babu takarda? Ina ku samu takaddar? Makiya Allah, ina ku samu takaddar? Eh, ƙarya ma suke, ita ma Aishan ƙarya suke mata. Ina kuka samu takaddar da aka ce annabi ya rubuta wa sarkin wato Sham, wannan wa yake da suna? Ba Najashi, sarkin Basara ko? An rubuta mai takarda. Ina aka samu takarda to, tunda zamanin babu takarda? Wa man kataba anni ghayra alqur'ani falyamhu, ina ake rubutawa? Ka gani, annabi da kuka ce ya zo mutuwa, ya zo zai bar duniya, ya ce a kawo mai takarda da littafi ya yi rubutun da ba za ku taɓa bayansa, kuma kun ce bai iya rubutu ba. Wanda bai iya rubutu ba ne zai ce a kawo mai kuma ya yi? Annabi yana faɗa abin da ba haka ba ne? Ƙarya ta ƙarya ta ƙarya. Annabin nan fa mun yi karatu mun tabbatar annabi ya iya rubutu, kuma jera Qur'ani, jerin surorin Qur'ani, Allah fa ya ce warattalnahu tartila. Allah ya gama jera abinsa, ba wanda ake buƙatar ya ɗauko wata sura ko wata aya ya sata a wani guri, ba a buƙata, mu ba ma buƙata. Ina to kuka samu Qur'ani? Allah ya ce summa awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina. Mu aka gadarwa da Qur'ani, kuma ka riƙa tambaya mai ina muka samu? Wai kai me yasa baka da basira ne? Mu aka gadarwa da Qur'ani. Thumma awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina. In malaman ku sun isa su zo ayi musaffa gobe, na rantse da Allah. Kar ka ga dinna a nan a zaune akan kujera da tarin littattafai, in na ga dama na juye, wallahi sai dai malamin ka ya gudu. In malaman ku sun isa da kuke tambaya mai na gaji Qur'ani, ba ta jawidi zaka zo kai mana ko zancen banza wani kaza, zo mi musaffa da kai, zo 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 ka shiga da'ira in ka isa, zo nan ka shiga da'ira. Makiyin Allah, makarecin banza, makarecin wofi. Kuma me yasa Allah ya kira shi da alkitabu? Dama a luga Arabiya ana samun takaddu ba komai a ciki a kira su da alkitabu, ko littafin da ba a rubuta shi ba kuma a kira shi da alkitabu. Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi. Iya zalikal kitabu ya ƙaryata Bukhari, ya ƙaryata Muslim, ya ƙaryata Sunan Abi Dawuda, ya ƙaryata wato Mustadrak na Hakim, ya ƙaryata wato Mubahisun fi ulumil Qur'an na Manna'ul Qattan, ya ƙaryata Al-Musaid na Ibn Abi Dawuda, ya ƙaryata Al-Burhan fi ulumil Qur'an na Zarkashi, ya ƙaryata waɗannan littafan malaman naku kaf gaba ɗaya. Zalikal kitabu kawai ya nuna Alqur'ani a rubuce yake, malaman ku ƙarya suke yi magana tattara Qur'ani da rubuta Qur'ani. Zalikal kitabu la raiba fi, a nan muka samu Qur'ani. In kai kana so, ƙwarai da gaske, wa quri wa kitabin mastur fi raqin manshur, yana rubuce a cikin raq
Har yanzu bai gamsu ba.
Takarda ka la ilaha illallah.
Akwai yin Allah.
Kai dan Allah a ganin ka ko zama muka ni da Ibnu Taymiyya na bashi waɗannan dalilan, ya zai yi da ni to?
Ya mutu ya dawo da uku kore da kafa.
Eh, ya mutu ya dawo, ya dawo, ya ƙara mutuwa, irinsa ya kai 100 sai ya ƙara bai bada wannan amsar ba. Ka gaya min yanzu wannan bayanan a ce ga ni ga Ibnu Taymiyya nake mai, ka gaya min yadda za a ya bani amsa. Eh, to wallahi kun taro aiki. In muka fara tona muku asiri, muka fara tona muku asiri, dama na ce falanati annahum bi junudin la qibala lahum biha wa lanukhrijannahum minha adillatan wa hum sagiruna. Ko Ibnu Taymiyya sai mun daka shi da hujjoji. Ba kwa binciken Qur'ani, makiya Qur'ani, kun tafi kun je kun kare a littattafan dujal.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ba Allah.
To adu udina wa in uttum udina. Wannan magana mun fara kenan, sai dai ku saba da jinta hakku mutu ba ranar denawa.
Kamar yadda wani suka saba a baya kawai.
Ƙwarai kuwa, mun tsira wa Bukari yatsa, mun tsira wa Muslim yatsa, mun tsira wa Abu Dawud yatsa, mun tsira wa Ibnu Taymiyya yatsa, mun tsira wa Ibnu Abdul Wahhab yatsa.
Mun tsira wa suka tsibul Bagadadi, sifis su Zahabi, duk mun tsira musu yatsa. Mu ga wanda ya isa ya zo ya warware wannan bayanin. A gaya mana waye wa Qur'anin wasali.
Littafin ba malami ne ya rubuta shi. Ga littattafan nan, ga su nan. Wani tun kafin kakan.
Kawai shikenan ku saba da maganganun banza, dole sai kun ruguje Qur'ani saboda tsabakin Allah. To wallahi Qur'ani ya fi ƙarfin ku. Duk bala'in ku sai kun gama wata ku kun bar Qur'ani. Dukkan Qur'anin ku, Qur'ani sai ya kai ƙarshen duniya. Wa ya wallahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Zan takaita a nan saboda yanayin lokaci. Akwai bayanai masu tarin yawa. Wallahi in na fara jibge littattafai a nan, na fara budewa ko sai kun ɗauka shago zan buɗe.
Sai sun baka haƙuri wa.
Akwai su suna nan.
Wallahi ta baka haƙuri.
Ba ku san suwa kuka taɓo ba, ba ku san da wa kuke ba.
San ka ba, malam.
Saboda haka za mu dakata a nan. Allah ya kai mu zuwa karatu na gaba wanda za mu gabatar da shi insha Allah a masallacin Gobura sati 2 mai zuwa. Allah ya kai mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq.